Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na fuskantar tuhuma a jihar Georgia. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kira jakadanta a Abidjan don tuntuɓar juna bayan kalaman da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya yi. Aƙalla mutane 26 ne suka mutu a wani hari ta sama da aka kai a Finote Salam da ke a yankin Amhara na Habasha da ke fama da rikici. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na fuskantar tuhuma a jihar Georgia. Wani alkali a Atlanta ya yanke hukuncin cewa Trump zai gurfana a gaban kuliya saboda yunkurin da ya yi na yin tasiri a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar a shekara ta 2020 wanda ya yi kirarin lashewa. Wannan dai shine tuhume-tuhume na huɗu da ake wa Donald Trump mai shekaru 77 da haihuwa. Kana na biyu da ya shafi zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020. Haka kuma za a gurfanar da wasu mutanen guda 18 da ake tuhuma da suka hada da tsohon shugaban ma'aikatar fadar White House, Mark Meadows, da kuma tsohon lauyan Trump Rudy Giuliani. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kira jakadanta a birnin Abidjan don tuntuɓar juna bayan kalaman da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya yi na neman uzurin ɗaukar matakin soji a kan ƙasar Nijar. A yayin da ya dawo a ranar Alhamis daga taron ƙungiyar raya tattalin arziki ta ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS Abuja. Shugaba Ouattara ya ce shugabannin ƙasashen sun amince da ɗaukar matakin soji a kan Nijar domin mayar da shugaban ƙasa kan mukaminsa Mohamed Bazoum, wanda aka yi wa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Gwamnatin mulkin sojin Nijar a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce azarbaɓin furta irin waɗannan kalamai na nuna yadda wasu ƙasashen da bata ambato ba da ta ce suke murɗa shugabanni. Aƙalla mutane 26 ne suka mutu a wani hari ta sama da aka kai a Finote Salam da ke a yankin Amhara na Habasha da ke fama da rikici. Wannan hari shine mafi muni da aka kai tun bayan ɓarkewar fada a farkon watan Yuli tsakanin sojojin gwamnatin tarayya da mayaƙan Amhara da suka hada da mayaƙan Fano masu kishin ƙasa. Gwamnatin Habasha ta kafa dokar ta ɓaci a ranar 4 ga watan Agusta sakamakon sabbin tashashen hankula da ke barazana ga arewacin ƙasar. Wannan sabon tashin hankali ya abku ne watanni 9 kacal bayan kawo ƙarshen ƙazamar rikici a yankin Tigray mai makwabtaka da yankin na Amhara. A jiya Litinin ne Majalisar Dokokin Habasha ta kaɗa ƙuri'ar tabbatar da dokar taɓacin. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda sun gano sassan jikin mutane akalla guda 13 a jihar Veracruz da ke a kudancin Mexico. A cewar ofishin babban mai shigar da ƙara na ƙasar, an aje gawarwakin mutanen a cikin firji cikin ledoji a gidaje da dama a birnin Poza Rica. 'Yan sandar sun gano gawarwakin a yayin da suka kai su mame a wani ginin bene inda wani mutumin ya garkuwa da wasu mutanen guda uku. Yanzu haka 'yan sanda sun cafke mutane guda shidda waɗanda ake zargi da hannu a cikin lamarin. Jihar ta Veracruz ta faɗa cikin tashin hankali tun a shekara ta 2011, inda aka taras da garawakin mutane 35 a kan hanya a Boca del Rio bayan an daddatse su. Wata wutar gobara a Rasha ta kashe mutane guda 12, kana wasu da dama suka jikkata sakamakon fashewar wani abu a wani gidan mai da ke a Dagestan a yankin Caucasia na Rashar, in ji ma'aikatar kula da harkokin agajin gaugawa ta ƙasar. Fiye da mutane 60 ne suka jikkata a gobarar, yayin da wasu suke cikin mawuyacin hali.
Sashen bincike na kwamitin bincike na tarayya na Rasha na Dagestan ya rawaito a kafar Telegram cewar an buɗe bincike domin gano abin da ya faru. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewar masallatai da dama na fuskantar barazana a nan Jamus a yayin da hukumomin tsaro ke lalubo hanyoyin kare su. A jamhuriyar Nijar yanzu haka ana cikin zaman doya da manja tsakanin gwamnatin mulkin sojin da 'yan jarida, sakamakon yadda ƙungiyar 'yan jaridan ta ce sojojin na tursasa musu. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu je jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar ta Nijar, a daidai lokacin da ake rigimar mulki tsakanin hukumar sojojin ƙasar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da suka hamɓarar, harkokin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa, inda 'yan ta'adda suka zafafa kai hare-hare tare da hallaka sojojin ƙasar da dama. A share ɗaya kuma an shiga wani sabon takun saƙa tsakanin ƙasar Cote d'Ivoire da gwamnatin sojin ta Nijar, wacce ta kai ga kiran jakadanta a ƙasar da ya dawo gida. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayanai dai sun nuna da cewa daga lokacin da sojojin ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kuma rikicin maganar mulki da ta biyo baya, ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun kai hare-hare akalla sau shidda a yankuna masu fama da matsalar tsaro, musamman ma na jihar Diffa da Tilaberi, inda maharan suka halaka sojojin Nijar sama da 30. Da yake tsokaci kan wannan lamari, Malam Abubakar Manzo, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar PNDS Tarayya, cewa ya yi wannan na nuni da cewa hujjojin matsalar tsaro da sojojin suka gabatar a dalilin na yin juyin mulki ba gaskiya ba ne.
A yau cikin satin wannan biyu da muke cikin wannan halin ha'ula'i, garuruwa kamar su Gubal, su Habula, su Hondobon, su Katanga, su Samira da kuma Sanam, duka an zo an yi kalkashe mana sojawa, kuma alhali su kuma suna cewa sun zo don su yi tsaro ne.
Wasu bayanan na daban na cewa a daidai lokacin da rundunar sojin Nijar ke baro filayen daga a yankin Difa, suna kwarara zuwa birnin Yamai a shirin ta kwanan yaƙi da sojojin ECOWAS da ke neman kawo farmaki a ƙasar. Ƙungiyar IS reshen Afirka ta Yamma ta yi nasarar kafa sansani a yankin na Difa tare da soma karɓar zakka a garuruwa da dama cikin waɗannan makonni 2. Ya zuwa yanzu dai majalisar sojojin ƙasar ta Nijar ba ta gaskata ko ƙaryata wannan labari ba. Sai dai kuma a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara kamari a waɗansu yankunan ƙasar ta Nijar, majalisar sojojin ƙasar ta shiga wani sabon takun saƙa da gwamnatin shugaba Alassane Ouattara a ƙasar Cote d'Ivoire dangane da waɗansu kalamai da yi da sojojin suka bayyana na naci da yake yi kan ganin ƙungiyar ECOWAS ta aiwatar da matakan soja a kan ƙasar Nijar. Lamarin da ya kai hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ga kiro jakadan ƙasar zuwa gida, kamar da yadda Kanal Abdurrahman Amadu, kakakin majalisar sojojin ƙasar ta Nijar, ya bayyana a wata sanarwar da suka fitar a daren jiya. Ya ce wannan sanarwa ta azarbabin da shugaba Alassane Ouattara yake wajen ganin an gaggauta ƙaddamar da farmaki a kan Nijar na nuni a zahiri cewa ƙoƙari ne yake na aiwatar da umarnin da shi da waɗansu takwarorinsa na ƙasashen sai da yawo suka samu daga waɗansu manyan ƙasashen ƙetare masu son kare wasu manufofinsu a ƙasar ta Nijar.
Pour consultation.
Yanzu dai babban batun da ke jan hankalin jama'a a ƙasar ta Nijar shine na neman sanin makomar tsohon shugaban ƙasar Alhaji Mahamadou Issoufou, da waɗansu bayanai ke cewa ya fice daga ƙasar bayan da waɗansu daga cikin sojojin majalisar CNSP suka buƙaci da a kama shi. Sai dai har kawo yanzu babu wata tabbatacciyar majiya da ta gaskata ko ƙaryata wannan labari. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar ta Nijar yanzu haka ana cikin zaman doya da manja tsakanin gwamnatin mulkin sojin da 'yan jarida sakamakon yadda ƙungiyar 'yan jaridu ta ce sojojin na tursasa musu. To amma rahoton da ta aiko mana daga Agadas, wakilarmu Tila Amadu ta ce 'yan jaridar sai sun yi taka tsantsan wajen ba da labari cikin ƙa'idojin da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Nijar.
Aiki ne na ɗan jarida ya bada labari ga al'umma a lokacin zaman lafiya da ma lokacin tashin hankali. Sai dai ya kamata labarin a bada shi da tushe don ɗan jarida ya kaucewa faɗawa cikin tarko. To ko yaya 'yan jarida Agadez ke aikinsu a wannan lokaci da ƙasar Nijar ke cikin matsala? Ismail Iltinin, shugaban gidan rediyo Noma da FM a Agadez, ɗaya daga cikin radiyoyi masu zaman kansu, ya faɗa ma DW yadda suke aikin su a wannan yanayin.
In ma kana da labari, in na gaske ne, in zai tada hankalin al'umma ko ƙasa, kawai ka yi wasi da shi. In aka gamu kowa sai a ce mai ga ɓangaren da za ka yi, ɓangaren al'umma, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren gwamnati da sauransu. Dama aka yi magana, mu ne ake nuna a ce duk 'yan jarida ne suka iza wannan abu. Kenan ya kamata mu ture mu wannan zargi.
Shi kuma Karim Anise, ɗan jarida ne a Radio Sahara, cewa ya yi matsayin shi na ɗan jarida yakan yi taka tsantsan a wannan yanayin.
Ba a ma shigar in kwarya ba har yanzu, ana cikin rikice-rikice, mutane abin ya ruɗa su. Kenan ɗan jarida a lokacin gane ya kamata ya aiki. Yanzu mun zan mutane ne wanda za su yi aiki saboda hankulan kan mutane su haɗu wuri guda, kal a yi tashin hankali, a yi zaman lahiya cikin ƙasa.
A cewar Salifu Manzo, ɗan ƙungiyar farar fula, ya kamata 'yan jarida su yi taka tsantsan wajen ba da labari kamar yadda dokokin aikinsu suka gindaya musu, musamman ma a wanga lokaci da ƙasa ke cikin wani hali, domin ko mutane ne da al'umma ke bi sau da ƙafa.
Wanga aiki na jarida, musamman a wanga lokaci, yana da muhimmanci, yana iya kawo kwanciyar hankali, yana iya kawo tashi hankali. A yanzu ne za a gane ƙwararren jarida wanda suke iya kawo labaru wanda zai amfani jama'a, ba wanda zai ƙarawa jama'a cikin wani yanayi ba. Saboda a yanzu kawayen labaru wannan na sada zumunci na social media wannan sun lalata abubuwa da yawa.
Don yin aikin su yadda ya kamata a wannan yanayi da ƙasar Nijar ke ciki, na shi ra'ayoyin wasu 'yan jarida da ke birnin Agadez.
Wanga lokaci da muke ciki ya samu saɓani da lokutan baya da suka wuce. Kenan aiki ya kamata a ce mun gudanar da shi tare da yin taka tsantsan bisa wajen wallafa labarai.
An samu sauyi wurin ta yadda aiki. Ka zo ka zamana ka gani kamar to abin zai kawo maka cikas, sai ka yi nazari ka to menene al'umma ya hida musu na cikin gari haka kuwa wanda zai kayatar da su kuma wanda suna da ɗan bayanin da za su yi, sai ka nemi al'umman nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, makwabciyar jamhuriyar ta Nijar. A Najeriya, soke lasisin gudanar da makarantu masu zaman kansu da gwamnatin jihar Kano ta yi na ci gaba da jawo cece kuce a faɗin jihar. Gwamnatin Kanan ta zargi makarantun da yin ƙarin kuɗin makaranta ba bisa ƙa'ida ba. Daga Kano, wakilinmu Nasiru Salisu Zango ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnatin ta bakin mashawarcin gwamna kan hulɗa da makarantu masu zaman kansu, Baba Umar, ta ce matakin ya zama wajibi domin magance matsalolin rashin bin ka'ida da zaman 'yan murna da makarantun ke yi. Kuma nan gaba kaɗan za a ba da shika-shikan sabuwar hanyar yi wa makarantun rajista.
Zan iya aiki na tsakanina da Allah in taimaka iyayen yara a jihar Kano. Su ma ina kira a gare su su dinga biyan masu makarantun nan, domin kuɗi ake fitarwa ake buɗe makaranta. Duk wata da certificate da tsohon ESA bayar, na ce akwai wanda suke buga ta bogi ake siyarwa. To wannan certificate da ɗan kawo bayan na soke su.
To ko yaya masu makarantun suka karɓi wannan labari? Alhaji Muhammad Magaji Mahmud shine sakataren ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu a jihar Kano. Ya ce ba su ji daɗin wannan mataki ba domin tamkar an bar jaki ne ana dukan taiki.
Muna fama kuma ba mu da wata hanya da za mu iya samun kuɗi sama da kuɗaɗen da muke samu daga wajen iyayen yara. Banda haka kuma mun tsinci kanmu a cikin wannan tsadar rayuwa, ga hauhawar farashin kayayyaki, sannan kuma da tsadar abin hawa, kuma ga haraji daban-daban da muke samu ta fuskar gwamnati. A ƙarshe muna addu'a kuma muna fata gwamnati za ta dube mu da idon basira domin mu ma 'ya'yanta ne.
Amma a fannin iyaye da yawansu suna lale marhabin ne da wannan mataki, domin a cewar Abdullahi Ibrahim, guda daga iyayen da 'ya'yansu ke karatu a irin waɗannan makarantu, ya ce da yawan makarantun na mayar da iyayen yara saniyar tatsa.
Don haka ya zama wajibi a taka musu birki.
A matsayinmu na iyaye mukan fuskanci matsaloli fiye da yadda kake tunani. Littafin duk da zaka siya misali a ₦10, in a private ne sai ka siye shi 20 ko 15. To amma akwai inda gizo yake saƙa. Muna fata cewa gwamnatin jihar Kano da ta yi wannan hoɓɓasa ɗin, to ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta gyara makarantunmu na gwamnati, domin a cikin makarantunmu na gwamnatin nan da a nan 'ya'yan masu kuɗi da talakawa da masu arziki da masu mulki suke karatu.
To ko menene mahangar shari'a kan wannan mataki? Barista Abdul Fage lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Bangare na biyu, wato chapter 2 na kundin tsarin mulkin ƙasa da ya magana akan fundamental objective and directive principle na state policy, ya yi magana ba da ilimi, wanda kuma ya sahale shi a hannun gwamnati, kuma gwamnati ta jihohi suna da iko su yi doka ko kuma su yi wani ƙuduri ko kuma su yi wani tsari a kan shi. Wannan al'amari da gwamnatin jihar Kano ta yi daidai ne, yana bisa ƙa'ida, yana bisa kan doka.
Makarantu masu zaman kansu ko kuma makarantun kuɗi kullum ƙara haɓaka suke a Najeriya. Biyo bayan yadda makarantun gwamnati ke zama kangwaye wajen rashin kyawun matsugunai da rashin ingancin karatun. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
A daidai lokacin da sabuwar gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ke fitar da sabbin dokoki, a Najeriya wasu 'yan ƙasar sun fara nazarin irin darussa daban-daban da suka ɗanɗana a shekarun baya can da sojoji suke mulki. Albarkacin shirinmu na darasin rayuwa da zai zo muku a gobe Laraba da rana da wannan maudu'i, wakilinmu na Jos, Abdullahi Maidawa Kurgwi, ya aiko mana da wannan rahoto.
Najeriya ta fuskanci mulkin soji ne lokuta daban-daban har sau biyar, waɗanda suka auku tsakanin shekarun 1966 zuwa 1999, banda mulkin farar hula na jamhuriya ta biyu da ya kasance tsakanin shekara 1979 zuwa 1983. Ko da shike da shekarun da dama, to amma Mr. Mark Amani ya ce ya ga mulkin soja har sau uku, kuma labarin ba daɗin ji.
Duk abin da su suka ce wannan fari ne fari ne, in suka ce baki ne baki ne, baka isa ka fito ka ce a'a, abin da suka faɗa ba shi ba ne, bai yiwa. Shi farar hula dama abin da suka yanka ya yanku, bi doka a zauna lafiya. Maganan ma ka san me ke faruwa ma baka isa ba. Ai lokacin ma yan jarida ma ba su ma da bakin magana. Ɗan Najeriya ya san mawuyacin halin da kowa ya shiga, gaskiyar magana kenan.
Ita kuwa Hajiya Hannatu Ibrahim, wata uwar 'ya'ya, ta ce gwamnatin mulkin soji ya zo mata da mummunan darasi sakamakon cin zarafi da suka fuskanta, musamman ma yadda gwamnati ta ba su wa'adi na cewa su tashi a gidan da suke zama, idan ko ba haka ba sojoji su nuna musu hanyar waje.
Ba ka da yanda za ka, kuma haka za ka fitar da kayanka ka fita. Kana fita titi sojoji ne ko ina. Kuskuren da za ka yi ka shiga damuwan soja, to fa sai yanda Allah ya ƙwace ka a hannunsu. Wani bai isa ya ba ma soja haƙuri ba, kana ba ma soja haƙuri za koma kanka kai ma. Saboda haka abun bai yi kyau ba ne kawai. Har yau in an ce sojoji sun karɓa mulki, to ba na taɓa manta abin da ya faru wannan shekaran.
Kenan rayuwa ta zama muku abin tausayi.
Abin tausayi kai, yanda rayuwar ta canza kenan, an fara daga tatata.
To amma Alhaji Bashir Musan Sati, wani da ya ce ya gwamnatin mulkin soji daban-daban a Najeriya, ya ce yadda shugabannin na soji ke hana 'yan ƙasa 'yancin faɗin albarkacin baki wani abu ne da yake tunawa a kullum.
Baka da 'yancin yawo, in an ce maka ka zauna nan, nan za ka zauna. Yanzu misali ina so in je kamar Kano ko Kaduna, in an ce kowa ya zauna a gidansa, baka da yadda za ka yi, dole ka zauna.
Me ka fi tunawa a lokacin mulkin soja a baya?
Ko fitsari za ka yi a kan hanya sai ka waiga ka waiga, shin waye da waye yake kallo na?
Masana ilimin kimiyyar siyasa dai na cewar gwamnatin dimokuraɗiyya mafi muni an fi fa'idantuwa da ita fiye da gwamnatin mulkin soji mafi inganci. A dangane da haka ne 'yan Najeriya da dama a halin yanzu ke fatar ganin sun fa'idantu da mulkin dimokuraɗiyya. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To a Kamaru, Fulani makiyaya na Didango da ke cikin gundumar Nun na kokawa game da yadda harkokin kiwo ke ja da baya, sakamakon wawure filayen da manoman yankin ke yi, lamarin da ke haddasa ƙarancin abincin dabbobi. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana yadda wannan matsala ke yin tasiri wajen rura rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a wannan yanki da ke yammacin ƙasar Kamaru.
Garin Didando mai faɗin murabba'in eka 450 a yammacin Kamaru na daga cikin yankunan ƙasar inda al'umma ke dogaro da noma da kiwo. Hasali ma garin ya yi fice a fannin noman masara da tumatir da wake da dankalin turawa da kuma sauran albarkatun noma da na kiwo na ci da kuma na sayarwa. Sai dai sakamakon zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya, al'amuran noma a wannan ɗan ƙaramin gari na ja da baya, kamar yadda Garba Musa, wani manomi, ke cewa.
J'ai eu à faire un champ de 1 hectare et demi.
Ya ce na mallaki gona mai faɗin eka guda inda na shuka wake da masara, to sai dai shanun makiyaya sun yi kaca-kaca da gonar ba tare da na girbi komai ba.
J'ai perdu donc tout ce que j'avais pu investir dans là-dedans.
Shi ma dai Injupu Amint Abdu, wani manomi a Diyando, ya yi korafi kan yadda cuɗanya tsakaninsu da makiyaya ke raunana harkokin noma a wannan yanki, inda ya ce suna tafka asara matuƙa.
Le bœuf nous gêne. Vous avez vu comment on se bat ici avec la.
Ya ce shanu na kawo mana cikas sosai. Muna saka magudan kuɗaɗe domin kewaye gonaki, to amma duk da haka muna tsaka da aiki sai dabbobi su shigo su yi mana barna. Sai dai ba ma iya jayayya da makiyayan domin sun fi mu ƙarfin faɗa a ji.
Le bas peuple, tu ne peux pas aller devant avec celui qui a le bœuf là.
Manoman dai na ɗora alhakin keta haddin gonakin nasu ga Fulani yin Bororo, waɗanda suka gaji kiwo iyaye da kakannai. To sai dai su ma Fulanin na zargin manoman da mamaye filayen kiwo, lamarin da suka ce sannan a hankali na haddasa ƙarancin abincin dabbobi. A cewar Adam Sa'id, wani makiyayi, wannan lamari na kawo tarnaƙi ga harkokin kiwo a yankin baki ɗaya.
En tant qu'éleveur, la difficulté que nous avons ici avec les
Ya ce mu makiyaya muna fuskantar matsaloli da dama da manoma ke haddasa mana, domin manoman ba sa mutunta kundin da ya ware filayen kiwo da na noma. Hasali ma sannu a hankali sun cinye burtallai tare da mamaye filayen kiwo.
Les agriculteurs ont tous envoyé dans cet espace-là.
Kazalika a sauran sassa na gundumar ta Nunu da ke yammacin Kamaru, inda harkokin al'umma suka ta'allaka akan noma da kiwo, makiyaya na yi wa manoma irin waɗannan zargi. Kuma a cewar Ahmadu Rufai, shugaban Fulani makiyaya na Didando, a wasu lokuta manoman na illata masu dabbobi.
Nous nous retrouvons, n'est-ce pas, obligés de réduire.
Ya ce wannan turka-turka tsakaninmu da makiyaya na tilasta mana rage dabbobinmu, kuma hakan koma baya ne wajen wadata ƙasa da nama. Don haka ya kyautu hukuma ta ɗauki mataki muddin ana so kiwo ya ɗore a wannan ƙasa.
Ce problème afin que l'élevage perdure.
Har wa yau shugaban Fulanin na Didando ya bayyana fargaba kan barazanar abin da ka iya zuwa ya zo tsakanin ɓangarorin biyu muddin gwamnati ta rufe idanu ba tare da ɗaukar wani mataki ba.
Rahoton Muhammad Tijjani Hassan kenan. Masallatai da dama na fuskantar barazana a Jamus a yayin da hukumomin tsaro ke lalubo hanyoyin kare su.